Sai ce kar ka gajiya, kar ka yi tunanin cewa a'a, yau na roki Allah, gobe na roƙa, ni ban ga har yanzu ijaba ba. Akwai sadda zaka shiga wata masifa dama hagu, Allah shine Allah. A duk sadda bawa ya tattari ya rasa komai dama hagu, sai kuma Allah ya kama komai. Sannan Allah Allah ne a sadda yake da izzarsa da duk sadda bawa ya tanaji komai, sai kuma ya zo ya sa ya rasa komai. Dukkansu yana nuna girman Allah da mu'jizarsa. Domin akwai sanda kake iya ganin ka dafi komai, ka tattali komai, ka tanaji komai, a sa'an nan kuma in Allah ya ga dama sai ya raba ka da komai. Akwai sanda kuma baka tanaji komai ba, ba abin da ka tanada, ba wani abin da kake tsammani, kawai a wannan lokaci kana la haula wala quwwata illa billah, sai kuma Allah ya kawo ma komai. To tsarin Ubangiji ba ta kuɓuta ko ba ta fita daga irin wannan. So kaga yana nuna maka mu'jizarsa a sadda wancan shi ya tanaji komai, amma kuma Allah sai ya zo ya raba shi da komai da ikonsa. Wancan kuma ya rasa komai, sai kuma Allah ya kawo mai komai. Kaga a can ya nuna izzarsa kan cewa ashe dabaraka ba za ta ƙwace ka ba na tanajan komai. Nan kuma sai nuna izzarsa kan cewa kar ka damu dan ka rasa komai, dan zai kama komai din. Shi kaɗai ke da wannan izza. To kaga a nan wajen sai ce kar ka wato ainihin gajiya, kar ka kuma yi rauni. Misali irin tunanin da muke yi da shi game da yaushe taimakon Allah zai zo mana, shi ma irin haka annabi ya yi, shi kanshi manzo Allah ya irin wannan tunanin. Shi yasa Allah da kansa kamar ya faɗa cikin suratul Baqara, ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata, sai ya ce walamma ya'tikum masalul ladzina min qablikum, ko sai Allah ya ce massathumul ba'sa wad-darra, sai Allah ya ce wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu, Allah ya ce mata nasrullah, ala sai ya ce musu inna nasrallahi qarib. Allah ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne alhali jaraba wanda muka wa mutanen da suka gabace ku ba a muku irinta ba. Allah ya ce bai yiwuwa, abin da ta same su na jarabawa kuma za ta same ku, domin na bayan masathumul ba'asa, bala'i ya same su, wadarra da cututtuka. Allah ya ce har sai da aka kai matakin wa zilzilu, aka yi wani girgiza, hatta ya ƙular rasul, har aka wayi gari manzo yana cewa mata nasrullahi, Allah yaushe nasarar Allah za ta zo ne? Ala Allah ya ce ka gaya musu inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa. Ba nufin taimakon Allah ba ne dan taimakon sa kar kowa ya mutu, baya nufin taimakon Allah kar kowa ya ji yunwa, baya nufin taimakon Allah kar kowa ya rashin lafiya, ba haka Allah yake nufi ba. A cikin bala'i sai Allah ya ɗibi wasu sai ba su rahama da shahada. A daidai kuma lokacin da zai bar wasu sai kuma su Allah ya ɗaukaka nasararsa da su ɗin. Amma shi musulmi ne kaɗai yake gane wannan lissafin, amma kafiri baya gane wannan lissafin. Ko kun bai ji abin da kyau? Misali, akwai mutanen da suke yawan turo mana, musamman irin kiristocin arewa, musamman issue ɗin da yake faruwa yanzu a Amurka. Tambayoyi kan tambayoyi kala-kala, kan cewa ku da kuke maganan cewa kuna da Allah, ko a wancan lokacin ma Yahudawa sun yi, kuna kiran Allah amma bai kawo muku ɗoki ba ya hana kashe ku, bai kawo muku ɗoki ba ya hana zubar da jinanan ku ko rusa gidajen ku, ina Allah da kuke magana? To shi a tsarin Ubangiji baya nufin taimakonsa akan bayi ya hana kashe su. A'a, dama a tsarin musulmi wa yattakhizu minkum shuhada ne, wasu za su tafi dama, kamar yadda ko ana zaune lafiya dama za a tafi, ko haka nan ko ana yaƙin, adadin population na mutane da suke mutuwa, ko ana zaune lafiya wannan population din za su mutu, in lokacin su yayi za su tafi. To amma a tsarin Ubangiji sai kawo wata jarabawa da zai jarabci duniya baki ɗaya, sai ya fitar da ayarsa da hukuncinsa. Domin shi a tunanin kafiri taimakon Allah, in ka ce yanzu Allah sai Allah ya ce gani, a'a.
Taimakonsa yana zuwa ne ta wasu ɓangarori, ko ta hanyar bari a yi zaluncin, sai kuma ya nuna ma waɗanda suka yi zaluncin aya akan abin da suka yi na sakamako. Misali, da ba su kashe mutane a yankunan da suke kashewa ba, to yanzu idan bala'in ne ya same su sai a ce to alhakin waye? Ba kowa. To kaga ashe hikimar Allah ne, misali sun ba da gudunmawa wajen kashe wasu bayin Allah, sai kuma Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. To kaga sai zama aljaza'u min jinsil mi amal. To shi kafiri bai gane wannan, sai ce to lokacin da ake, me yasa ba ku kira Allah a lokacin ba? Me yasa Allah bai zo ba? Ko kun bayyana abin da ke? To amma ya san da su suke yi, ai cewa su suke, ai su ne na Allah. Ba ce suke God of Israel ba, God of Israel, the promised land, ƙasar da Allah ya musu alƙawari, ko ba haka ba? To amma da Allah ya tashi fa, so kaga a nan wajen shi musulmi a sadda masifa ya same shi ya mutu, ai ba yi da hasara, domin shi Ubangiji dama ya gaya masa wa yattakizu minkum me shuhada. Yanzu misali ko a gari ne kwalara ta shigo ta kashe mutane, laifin me suka yi? In ta shigo za ta ɗauki mai laifi da mara laifi kowa. Amma sai manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu yana da imani a cikin wannan kwalara ya yi shahada. Ba haka ya faɗa ba? Haka manzo Allah ya faɗa. To shi wanda ya shahada a cikin kwalaran ya samu rahama, idan ka mai kuka ko kai bakin cikin ya mutu a wannan hanya ya samu rahama, to kaga shi ba zai ji daɗi ba, domin shi yana ganin hanya ce mai kyau ya samu a wajen. Ka lura, wannan misali ne ga shi mai imani, ba irin lissafi, wato shi lissafin mumuni ba lissafi irin ta kafirai ba ne. Shi kafiri yana kallon abin duniya ne, shi kuma musulmi yana kallon abin a ina. Ko da misali duk abin da aka yi na zalunci da ya cuci al'umma Allah bai ɗau mataki ba, musulmi dama yana da imani za a ɗau mataki a lahira. Dama a tsarin musulmi ba lalle sai a ina ba, to amma kawai Allah yakan nuna ne a duniya don ya tsorata bayansa. Wa ma nursilu bil ayati sai ce illa takhwifa, ba ma turo da ayoyin mu sai dan mu tsorata mutane. Yanzu ba tsorata ba, ba ma Amerika ba, har kai kana cikin tsoro yanzu. Domin me? Allah ya ga daman wutan ta ci gaba da ci kuma ta mamaye duniya gaba ɗaya. Bai iyawa, yana iyawa. Ya ga dama ya ki dakatar da ita, ta shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan, ta zuwa Najeriya. Duk Allah yana da iko gaba da wannan. Kuma a cikin tsarin Ubangiji ma wannan ba komai ba ne. Wannan kawai just a warning ne. Amma ba asalin hukuncin Allah yake so ya musu ba. In asalin hukuncin Allah yake so ya musu, girgizan ƙasa ai tafi sauƙi. Ƙasa ta girgije gaba ɗaya su rufta. Amma wannan kawai yana nuna musu wasu ayansa ne kawai dai su kula, in suka ce ba za su yi wa in uttun uduna, in kuka ci gaba to za mu yi muku sama da wannan. A nan Najeriya za ga mutum yana turo maka tambaya cewa Amerika tana zaune lafiya, su suna saba Allah amma ba abin da Allah ya musu, mu muna bin Allah amma Allah yana ta jarabtar mu. Ka lura, bai san cewa shi Allah yana cewa wa tilkal ayyamu ba ne nudawiluha bainan nas. Kowa sai lokacin shi yayi za a zo kan shi. Me yasa kake ganin ana mutuwa? Wani lokaci mutuwar sai ta koma yara kan yara ƙanana, kaga yara sai ta mutuwa a unguwa, sai a ce to yau mutuwar fa ta jiyo kan yara. Ba haka ake yi ba? Wani lokaci kuma sai ta jiyo kan wa? Tsofaffi, tsofaffi su ta mutuwa, su ta mutuwa, su ta mutuwa. Wani lokaci kawai sai ta jiyo kan mata, wani lokaci kawai sai ta jiyo kan maza. To haka shi ma azabar Allah in yi nufin kama mutane to sai ya dinga zagayawa da ita. Wani lokaci sai ta zagaya, ya zama misali tun 2024 ƙarshe ƙarshen ta gwamnatin Assad ta faɗi. Ana shiga 2025 sai ga wannan ita ma. Yanzu ba a san ko me zai sake faruwa ba, kuma duka Allah yana waiwayan su ne. Kenan za mu iya cewa yanzu Allah yana waiwayan masu mulki yanzu. Ya wayoyo kansu. Kafin a wayoyo kanka dama za ka duk aka nuna ikonka, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Balad da yake cewa aya hasabul insanu allan ya qadira alaihi ahad. Dan adam yanzu yana tsammanin ba wanda ya isa da shi, ba wanda yake da iko da fawa a kansa.
Ya qulu ahlaktu malan lubada, saboda ya tara dukiya yana cewa na hallaka dukiya masu yawa. Sai ya ce alami ayahsabu allan yarahu ahad, yanzu yana tsammanin ba wanda yake ganin sa. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatai. Kaga duk wannan magana ce da Allah subhanahu wataala yake da bayansa. Amma duk yadda kake sani, in ka san waye Allah, ka san ukubarsa, wallahi wannan ba komai ba ne, ba komai ba ne. Kuma dama kuma a tsarin Allah, idan ya nufin tashi kama bayansa, to baya taba zuwa masa ta inda suke tsammani, bai taba zuwa ta wannan ɓangaren. Domin a nan za ka yi shirinka, ka yi duk wata dabara, kai duk wanda ya kalli irin abin da yake faruwa ya san wannan ba wai asalin ordinary wuta ba ne. Domin ita wuta duk yadda take ci, idan ta zo kan ɗanyen abu takan dakata. Amma wannan yabis wal khadra, bushashe da abin da ba bushashe ba, kamawa take. Kuma ka duba yadda take sauri ta hau kan tsauni ta cinye da kuma nufi gidaje. Wannan ya wuce ɗabi'an wutan da muka sani wacce ke muke mu a ta'ammuli da ita. Sannan shekara da shekaru suna da tanaji game da ita, saboda sun san tana musu barazana. Amma wannan abin gashi yanzu ya ci ƙarfin su, dole su ma sun zirawa sarauta Allah wa ido. Ya wuce tunani, ya wuce lissafi, sun zira wa sarauta.
Yau ana hira da wani bature a Amurka ɗin.
Eh. Eh.
Sai shi yake a rayuwarsa bai taɓa ganin yadda jiragen sama suke layi wajen ɗiban ruwa ba a rayuwarsa.
Sai wannan karan.
Sai wannan karan.
Sai wanda ya shaida kuma abin wallahi. Da abin nan da kake ji yana faruwa, kai kana gani, su da suke garin sun san me suke gani. Sun san me suke gani. Sun san me suke gani. Haka Samudawa da Adawa suka yanzu misali, Ubangiji shine ke iya maka abin da ba za ka iya ramawa ba. Kaddara yanzu misali wata ƙasa ce ta yi wa Amerika wannan, sai an yaƙin duniya da uku sai ta tashi. Amma Allah ya mare ka ya maka duk abin da ya gana ba kai saka rama ba. Kawai shikenan ba yadda ka iya, kawai sai da ka yi haƙuri. Wani ma ana kallon shi yana ce I think I'm strong than this. Ya ga wuta ta kame gidan shi ta ƙone, ya ce kai, I think I'm strong than this. Shi bai zaton cewa abin zai iya zuwa ya fi ƙarfin shi haka ba. Ya za ka yi? Allah ya riga ya kaddara maka. Wani yana cewa to ya halatta a ce Allah ƙara? Yawa. Yanzu bai kamata mu ce Allah ƙara ba? To wai Allah ƙara za ka ce ko Allah kyauta? Shi ne cibiyar shaidanci na duniya. Duk wani abu da ka sani na sharri, wala yana Amerika. Misali da a ce daula Amerika za ta karye ko, sai duniya ta san ana wani abu. Allah ya tana da musu komai. Dama Allah ya ce wala ta'alunna uluwan kabira. Za ku samu ɗaukaka mai girma, Allah ya ce. Wala ta'alunna uluwan kabira. Haka Allah ya sifanta su. Yahuda Allah ya ce za mu musu ƙarfi da iko mai girman gaske. Allah ya ce amma fa iza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaihi ibadan lana uli ba'sin shadidin. Idan al'amarin ya zo, to za mu aiko musu wani bayi namu ma'abota ƙarfi da za su ruguza su.
Dama ƙa'ida ne ta Ubangiji, baya kawo ƙarshen mutum sai ya kai ƙololuwarsa shi ma. To daga nan sai Allah ya rikito shi. Dama ƙa'ida ce, ko abu ne mai kyau, to dama ba abin da zai ɗaukaka face Allah yana nufin ajiye shi ne dama. Duk abin da ka ga ya ɗaukaka, to a wata rana za ka ga Allah ya ajiye shi. Ba wani abin da yake tabbas sai Ubangiji. Ba wani fawa da take tabbas sai fawa Allah. Ba wani iko da yake da tabbas sai ikon Allah. Duk wanda kake gani yana da wani iko, lokaci wucin gadi ne. Amma a tsarin Ubangiji, a yau duniya duk jawabin da kaje ji ana yi game da ƙarfin Allah da ikonsa, suna ganin kaman wasa ne, a littafi ne. Amma ran da Allah ya tashi nuna reality, mutane za su gane cewa Allah ba wasa yake ba. Allah ya ce wa ma huwa bil hazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Allah ya ce ba wasa muke ba, in sun mana kaidi mu ma za mu rama. Kuma ya ce wa in uttum udna, in kun dawo kun ci gaba mu ma za mu ci gaba. Yanzu wa duk duniya ya sai ka musu ɗauki? Babu. A sadda bala'i ta fada, ba wanda ya sai taimake ki in ba Allah ba. Amma a tsarin Ubangiji kuma, in masifa ta ba da wa mujirmai, to Allah cewa yake fala ta'asa alal qaumil fasiqin, kar ka tausaya wa mutane fasikai, kar ka tausaya musu. Fala ta'asa alal qaumil fasiqin, fa kaifa asa ala qaumin mi fasiqin. Kaga mutanen Musa da suka yi wa Allah izgili, suka yi duk abin da za su yi, da Allah ya kawo labarinsu, ya kawo ƙarshensu, da ƙarshe sai Allah ya ce fala ta'asa alal qaumil fasiqin, kar ka tausaya musu dan mun gama da su. Yanzu kuma mazinaci ne da Allah ya kama, da Allah ya ce in an kama a mai bulala 100 ko, sai Allah ya ce wala ta'khuzuhuma ra'afatun bi fi dinillahi. Allah ya ce in kun je musu bulalan, kar ku yi musu da sauƙi, kuma kar tausayi ya kama kuma game da musu hukuncin, domin fasikai ne. Sai dai a nan duk wanda ta ratsa da shi yana da imani, to kafara ce gare shi. Dama ka'ida haka ne, in ya mutu shahada ce gare shi, in ya yi hasara kafara ce gare shi. Dama ba yadda za a yi bala'i ya fada cikin gari bai ci wanda bai je bai gani ba, ba yadda za a yi. Ka'ida ne ta Ubangiji, wasu sai ya zama intiƙami ne. Sai sa Allah da kansa ya ce falamma asafunan taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Allah ya ce faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Allah ya ce yayin da suka fusata mu, Allah ya ce sai muka ɗau mataki mai kyau a kansu. Allah ya ce da muka tashi faja'alnahum salafan wa masalan, sai muka mai da su labari, sannan muka mai da su example ga mutanen da za su zo nan gaba. Ba don koma don su ganewa. Allah ya ce wa kazalika nusarriful ayati. Allah ya ce haka muke juya ayoyinmu, ba don ko ba sai dan mutane su dawo su yi tuntuntuni su gane waye Allah. Yanzu duk wani tanadi da kake sani America ta yi na Iron Dome, na makami nukiliya, a tsammanin ta in Allah zai yaƙe ta ɗan adam zai turo. Kai kuwa irin power da America da kike da shi a dai wannan lokacin, ba wani ɗan adam da ke da power da zai iya fada da ita. Ba wani ɗan adam da yake da wannan power. To amma sun manta shi Allah ya faɗa cikin littafinsa cewa wa ma ya alamu junuda rabbika me illahu. Ai ko Adawa da Samudawa ba mutane Allah ya tura suka hayin halaka su ba, da suka yi nuna iko da power, Allah sai ya tura mashi ɗaya daga cikin rundunoninsa. Dama ka'ida ce, kar ka taɓa tsammanin mutumin da ya ɗagawa ya nuna iko kuma ya yi ƙarfi, kai tsammanin mutane da za su yaƙe shi. Ba haka Allah yake ba, tsarin Allah baya haka. Sai dai mutane su yi abin da za su yi, asali kuma mai dalilin zai zo. Baka duba abin da Allah ya faɗa ba, ya ce wa adun wa adan wa samuda ko wa amma adun fastakbaru fil ard bighairi alhaq wa qalu me man ashaddu minna quwwa. Sai Allah ya ce awalam yaru anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce amma wa kanu bi ayatina yajhadu. Yace kaga Adawa matsalar da suka samu shine sun yi girman kai, sai da suka bugi ƙirji suka ce duk duniya wa ya isa da mu, kuma wa ya kai mu ƙarfi. Sai Allah ya ce a gaya musu shi Allah da ya halicce su bai fi su ƙarfi ba. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadu, sun kasance wa ayoyin mu suna jayayya ne. Allah ya ce daga nan fa arsalna alaihim rihan, sai muka aika musu da iska, su kuma iska Allah ya tura musu.
Malam, iskan in ta zo kawai sai ta ɗebe su kawai ta yi sama da su. Sai dai kaga kawai rididdigin mutum na faɗo a ƙasa. Allah ya shafa labarinsu. Daga ƙarshe sai Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, daga cikin su akwai wanda ya rage? Ba wanda ya rage. To sai da yanzu Amerika ta kai wannan matakin, man ashaddu minna quwwa. Wancan Florida da ya faru ɗin nan na isar wannan iskan, ai kalmar da Biden yayi ne kan cewa nobody, ya ce babu wani mutum da ya isa ya tsaya gaban Amerika, ba kuma wanda ya isa ya ɗaga wa Amerika ya tsaface sai ta karya yatsa. Sai ga wannan iskan ta same su ta ɗebe gari mai yawa, bai ishe su ba. Shi kuma Trump ya zo ya sake cewa in dai har ya hau mulki ya kusa hawa, yana gaya ma Gabas ta Tsakiya duk wani Bayahudi da ke hannun 'yan gwagwarmaya in ba a sako shi ya dawo gida ba, to all hell will zai mai da wajen jahannama. Ya yi maganan da kwana ɗaya sai ga response daga Ubangiji. Yanzu wannan ba aya ba ce? Yanzu wani wannan wani yana jira sai ka mai jawabi. A'a, wannan wani abu ne, a'a, the nature is angry, a'a, kawai dai wannan nature is angry. Kai ka san waye Allah? Shi ne ce ma halicce shi. Yanzu wannan abin Allah kaɗai ya san adadin mutanen da za su musulunta saboda shi. Yanzu na jin labarin ma an ce sun fara musulunta. Da yawa mutane sun fara su musulunta dalilin wannan abu. A wani labarin ma da na gani, ban san koya ganta, mutane 677 ne da na gani a wani rahoto suka nufi masallatayya suna musulunta. Wani babban dalili ya zo. Dama akwai wanda baya gane Allah sai ta hanyar azabarsa. Wani kuma yana gane hanya ne ta girman ni'imar da yake masa ya gane ta kai Allah da girma yake. Wani kuma wallahi bai gane Allah. An san Yahudawan haka Allah ya musu a baya lokacin Musa, Annabi Musa. Allah ya ce sai da ta kai ga mun dago katon dutse a kansu. Allah yana cewa khuzu ma atainakum bi quwwa. Kaga mutum ya faɗi zai sujuda amma da gefen goshi yana kallon dutse ka ta faɗo mushi. Allah yana cewa khudhu ma atainakum bi quwwa. Ko ku karɓa ko ta danne ku. To akwai mutanen da ba za su ba Allah ba sai sun ga azabar su. Sai yasa Allah ya ce fa hal yanzuruna an ya'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ya ce yanzu mutanen nan ba za su yarda da Allah su da su bi shi ba, suna jira ne ko Allah ya turo mala'iku sannan su bi shi, ko kuma Allah ya zo da kanshi. To Allah ya fi ƙarfin ya zo, amma fa su jira ranar da sashen ayan Allah za ta zo. Wallahi ranar ko ka yi imani ba za ta amfane ka ba. To mu wannan abin mun karanta shi a littafin mu, ba bakon abu ba ne. In ka ji shi a ƙasashen musulmi in ana zalunci, wani ya ce wai to Najeriya ma ba gashi ana zalunci ba, me yasa Allah bai kama su ba? Su ma su jira lokaci. Ana waiwaye ne ai, zagaye ake yi. Kuma duk wanda yake ganin ya fi ƙarfin a kama shi ya jira, wala ya jira, watan shi ya kusa kamawa. Musamman shugaban da za ka ga yana magana anyhow in giyan mulki ta ja shi. Ka duba wannan fa, ko giyan ko hawan fa bai ba, amma giyan mulki ta fara jan shi. Saboda suna tunanin sun yi tanajin komai akan bayan Allah masu rauni. Yanzu mutanen nan da suke cewa ya Allah ya Allah, kai tunanin abin zai tafi a banza. Akwai yaron da ya ce wallahi in naje lahira sai na gaya wa Allah duk abin da ya faru. Shi kuma Allah ai wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda ya isa ya baka labarin da Ubangiji zai baka. Yara ƙanana, mata, yara duka an taba su sun ce ya Allah, ka ɗauka bai ji ba. To kai kuma kana jira ka ce mana wannan abin ba kai ka ce kar mu yi murna, kai sadda ake kashe musulman kai ba kai murna ba. Sai ka bari mu ma ton ɗin mu ne yanzu. Ko ba ka ba? Kai wa hana ka lokacin da ake kashe mutane ba irin murnan da kafirai ba su yi ba. Har ce masa muka har da kiristoci fa a wajen ake suka ce ba komai in dai kashi a wani ma ce min in dai kashi 70 aka kashe kirista 20 musulmi 50, ya ce ba matsala. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Ya ce a ba wani matsala in dai kirista 50 ne musulmi, kirista 20 musulmi 50, ya ce wallahi a ci gaba. Wani addini ne yadda da zalunci? Babu shi a duniya. In dai su sunan shi addini, bai yadda da zalunci ba, bai yadda da zalunci ba.
To saboda haka dama haka yake zuwa isti'ana, neman taimakon Allah. Da ka nemi taimakonsa, kar ka gajiya, za ka ga ijaba. Wannan ijaba tana iya zuwa kana raye ko baka raye. Don haka shi Ubangiji a sadda ya jarabci mumunai, mu ba mu da hasara. In dai Allah ne ya jarabce mu, to kuma da ya jarabce mu sai ya karɓe mu, sai ya ce mu dawo gare shi, to ba ya taimake mu ba? Jarabawa ba ta kare ba. A sadda Allah ya jarabce ka sai ya ce to ka dawo gare shi. Wancan Ka'abul Ahbar da ya je wa wasu mutane wa'azi, ai su gani suke a lokacin yayi hasara. Dan da ya musu wa'azi, waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtaduna wa ma li la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un a attakhizu min dunihi alihatan in yuridni ar-rahmanu bidurrin la yughni anni shafa'atuhu shay'an wa la yunqidhuna. Allah ya ce inni idhan lafi dalalin mubin. Sai ce inni amantu bi rabbikum fasma'un qila dukhulil janna. Wa'azi musu, suka sa makami suka kashe shi. Wallahi yana faɗi jini na kwarara. A daidai nan Allah ya ce mishi tashi ka wuce aljanna. Wallahi yana shiga aljanna, a can su suna tausaya, suna ganin sun gama da dan banza. Wallahi yana shiga aljanna ya ga bala'i, ya ga irin ni'imar da Allah ya masa, sai ce qala ya qaumi ya laita qaumi ya alamuna. Yace wallahi da mutane na sun san nan zan zo, wallahi ba za su kashe ni ba. Wallahi ba za su kashe ni ba. Yanzu mutanen Gaza da kaga yana ana kashewa, wallahi da Isra'ila ta san inda suke zuwa Allah yake aje su, na rantsi da Allah daga ranar ta da kisa ba ta yi ba, saboda tsabagen bakin ciki da za ta musu kan abin da za su samu. Su ne za su zauna gadon duniya. A duk wanda kaga yana kisa zai zauna gadon duniya kenan, shi ba zai mutu ba ne? Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai manzan Allah suna ma fatan ka mutu. Yace to Aisha kurmanka, in mutuwan ne tabbas zaka mutu, amma su za su tsaya. Allah ce su ma za su mutu. Da mai kisa da wanda aka kashe da wanda yake fatan a mutu, gaba ɗaya za a waye gari ba kowa. To yanzu me ya rage? To sai me? Murnan mutuwa, murnan banza. Kana murnan mutuwa sai me? Ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Allah mu wannan ranar ta fi ranar sallah a wajen mu. Allah ya sa mu dace. To saboda haka mutanen da suke cikin musulmi Allah ya tseratar da su, har ma da wanda ba musulmi ba, wanda ba sa kaunan zalunci. Wallahi duk da kake ganin mutanen na yadda suke ta yi, akwai mutanen da a cikin Amerika suke ba musulmi ba ne, amma wallahi sun hana kowa sukuni kan cewa sai an kawo ƙarshen kisan da ake wa mutane a wajen. Ai kuna ganin bidiyo, ni bidiyon da na gani sun fi 100, wanda za ka ga a majalisa sai an ɗauki mutum an fita da shi, yana cewa wallahi shi bai yarda da wannan ba. Akwai wanda ya zo majalisa jawabi yake, wallahi ya kasa karasa jawab, kuka yake yi. A sadda Isra'ila sai ta yi ruwan wuta a wajen 'yan gudun hijira, da ransu suka mutu cikin wuta. Wallahi mutumin nan da ya zo a Amerika ne, yana tsaye a majalisa kasa jawabi yayi, kuka kawai ya kama yi, cewa ana kallon sa ana wannan abin, amma an kasa ɗaukar mataki. To ire-iren sa dole mu yi addu'a Allah ya tseratar da su, kar wannan masifar ta shafe su, ko ba haka ba? Muna addu'a Allah ya sa kuma ire-iren su musulunta, domin ko shakka babu Allah ya riga yayi gaskiya ce daga cikin ahlul kitabi akwai mutane na gari wanda su ba sa kaunan zalunci da ta'addanci. Dama daula in kaga ta daure, adalci ke daure ta. Ko Amerika ga ta daure ta jima tana saboda ƙoƙarin ɗayar da adalci da take ta yi ne, musamman ga talakawanta. Amma yanzu tunda ta fara sauka daga shanda, to Allah zai fara nuna mata ikonta. Wannan ita ce ka'ida dama. Mulki yana ɗorewa ne in ka tsayar da wa adalci, amma da zaran ka yi zalunci to ƙarshen ba zai.